To alhamdulillahi, ƙasa ta Najeriya ita ce farko akan komai. Wannan wani take ne ko kuma wani shiri ne muka ɓullo da shi domin sanya ma 'yan ƙasa kishin ƙasarsu, musamman matasa. Ganin cewa 'yan uwanmu matasa da dama a faɗin ƙasar nan akwai ƙaranci na kishin ƙasa a rayuwarsu tare da ma a ayyukansu. Abin da ya sa muka ɓullo da wannan tsari shine mun fahimci irin yadda aka baro ƙasarmu ta Najeriya baya game da kishin ƙasa. Ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen duniya baki ɗayansu za ku fahimci 'yan ƙasarsu suna kishin ƙasarsu. Amma mu a ƙasarmu ta Najeriya ana samun ƙarancin kishin ƙasa. Shi ya sa muka ɓullo da wannan tsari domin yekuwa tare da wayar da kawunan 'yan uwanmu matasa na faɗin Najeriya su sanya kishin ƙasarsu. Ƙasarmu ta Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya albarkata da ɗimbin matasa da ɗimbin albarkatu ta kowane fanni na rayuwa. Amma kaico mutanenmu, musamman al'ummanmu, shugabanninmu da sauransu, kaɗan ne ake samu suke kishin ƙasar nan. Shi ya sa muka ga wajibi mu tashi tsaye domin tabbatar da cewa al'umma sun mai da kishin ƙasarsu tamkar addininsu. Domin kishin ƙasa shi ne zai ciyar da kowace ƙasa gaba. Mu ɗauki ɓangaren tsaro yanzu. Ƙasashe da dama irin su Ingila, irin su America da ƙasashen Asia irin su China da sauransu, dukkansu suna da matsaloli ko barazanoni da suke fuskanta, musamman a ɓangaren tsaro. Akwai rahoto wanda ya tabbata da cewa a ƙasar Ingila an samu yawaitar kai hare-hare tare da ɗaukar mutane, wato abin da ake ce ma kidnapping, irin matsalolin da muke fuskanta dai a arewa ko kuma a Najeriya. Amma saboda kishin ƙasarsu, al'ummarsu da 'yan ƙasai kowane lokaci suna nuna ma duniya cewa ƙasarsu ƙasa ce mai zaman lafiya, ƙasa ce wadda mutane da ƙasashe za su iya zuwa su sanya hannun jari domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan tasu. Wanda irin waɗannan labaran ba su cika hitowa hili ba. Amma a ƙasarmu Najeriya kullum maganganun da ke hitowa daga bakunan mutane maganganu ne wanda za su tsoratas da wato masu kuɗin ƙasashen waje da kamfanonin ƙasashen waje su shigo ƙasai domin su sanya hannun jari wanda zai samar ma ɗimbin matasa ayyukan yi. To a wannan tsari muna kira ga 'yan uwanmu matasa da sauran 'yan Najeriya da cewa kullum mu riƙa faɗin alkhairi da nuna ƙasarmu ƙasa ce mai daraja, mai mutunci a idanun duniya, domin yin haka shi zai tabbatar ma al'ummar duniya da su shigo ƙasarmu su sanya jari domin haɓaka tattalin arzikin ƙasarmu.
Sunana Bishir Dauda, Sabo Unguwa, Katsina. Ni a kodayaushe in na samu dama ta in yi magana akan abin da ya shafi Najeriya, farko abin da nake tunatar ma musamman 'yan uwana matasa shine ba mu da wata ƙasa da za mu kira ƙasanmu in ba Najeriya ba. Duk ƙasar da za ka je, ko dai ka zama baƙo a wannan ƙasai, ko kuma in ma kana son ka zama ɗan ƙasa, sai dai ka yi abin da ake ce ma ta hanyar ko ka yi rijista ko abin da ake ce ma naturalization, kuma wannan shi ma sai ka cika wasu ƙa'idoji. Saboda haka ya kamata mutanenmu da suke cuta ma Najeriya, domin duk lokacin da ka hito ka aibata Najeriya a idon duniya, ba kowa ka aibata ba, kanka ka aibata. Kuma ita ƙasa kamar mahaifiya ce. Mahaifiyar mutum ko hauka take yi tana kwana a bola, to mahaifiyar shi ce, kuma kamata ya tattale ta. In duniya ta wulaƙanta ta, to shi bai kamata ya wulaƙanta ta ba. So matasanmu su fahimci illai surutai da maganganu da suke ɓata sunan Najeriya a idon duniya. Najeriya ƙasa ce wadda ke akwai mutanen kirki, mutane haziƙai, jarumai. Akwai ɓangarori da yawa da 'yan Najeriya suka yi fice. Ka ɗauki magana harkar fina-finai yanzu na Nollywood, wanda duk duniya yana ɗaya daga cikin, in ka cire Bollywood, ka cire Hollywood, ka cire Bollywood, na gaba shine Nollywood. Kuma yana ɗaya daga cikin ɓangaren da ke kawo ma Najeriya kuɗin shiga. Kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke fidda sunan Najeriya idon duniya. Ka ɗauki ɓangaren mawaƙa, A yau Najeriya akwai 'yan Najeriya mawaƙa da suka yi tasiri ta ɓangaren waƙoƙi waɗanda ake ji da su a duniya ma baki ɗaya. Haka ɓangaren kimiyya da fasaha da ɓangarori duk inda ka sani 'yan Najeriya sun yi fice. To amma duk wannan hazaƙar da muke da ita, da ƙwararru da muke da ita, da malamai na addini, da sarakuna da muke da mutane bayan Allah masu tsoron Allah, sai kaga in ka ce wata ƙasa, sai kaga tun daga hilin jirgin sama za a fara yi ma kallon mara gaskiya. Me yasa? Saboda muna aibata ƙasarmu, muna yi ma kowa kuɗin goro, muna munana ta. Kuma kamar yadda muka sani, duniya baki ɗaya harka ce ta kwalliya. Babu wata ƙasa da take hitowa tana hito matsalolinta tana nuna cewa abin nan. Saboda in kai wannan, babu wanda zai zo ƙasarka ba. Masu yawon buɗe ido ba za su zo su zo ƙasarka su kashe kuɗaɗensu ba, tattalin arzikinka ya haɓaka. Masu zuba jari ba za su zo ba, ba wanda zai zo ƙasar da ake ta irin wannan abubuwan nan. So wannan yana da kyau a matasa su fahimci wannan abin. Kuma matasa, 'yan siyasa mu su ji tsoron Allah, domin akwai 'yan siyasa waɗanda suke amfani da ƙabilanci suna gwara kan 'yan Najeriya. Duk ƙasar da ta ci gaba ba a gina ta bisa ƙabilanci. Akwai 'yan siyasa waɗanda suke amfani da addini suna gwara kan 'yan Najeriya. Duk ƙasar da ake da duk mafi yawancin rikice-rikice ne da muke fama da su, ba wai a Najeriya, a duniya ma, in ka bibiya yana da alaƙa da amfani da addini ko kuma ci da addini. Har ta'addanci da ake magana da wasu ƙungiyoyi masu iƙirarin cewa suna wakiltar addini ne, duk yana da alaƙa da addini. Saboda haka mu matasa musamman, abin da nake magana matasa, saboda idan Najeriya ta yi kyau, ba wanda za su ci gajiyarta kamar mu matasa. Idan kuma Najeriya ta ruguje, mu ne za mu yi shan baƙar wahala. Kuma ko da yaushe ya zama na cewa mu dinga diba mu me za mu yi ma ƙasarmu. Akwai wani tsohon shugaban ƙasar Amurka da yake magana, kai me za ka yi ma ƙasarka, ba wai abin da ƙasarka za ka yi maka ba. Saboda kowannen yana da rawar da zai taka. Duk ƙasar da za ka je, in ka je ba shugaban nan ake kallo ba, mutanen ƙasai. Kwanan nan na yi tafiya, na je wata ƙasa a Tanzania. Ni har na je na dawo ban ga wani shugaba ba. Amma sai na fahimci ƙasar suna akwai 'yan kishin ƙasa. Saboda tun daga hilin jirgi za ka fara ganin ɗan tasi, za ka ga mutum ne mai gaskiya. In ka je gidan mai za ka ga mutane sun bi layi. In kana kallon hanya za ka ga mutane ba su zub da shara. So duka ire-iren wannan abubuwan suna da tasiri a game da ci gaban ƙasa. Kuma babu wata ƙasa da za ta ci gaba a ce mafi 'yan ƙasai su ba su kishin ƙasai kuma so suke su samu shugabanni na gari. To ai shugabannin nan daga cikin al'umma ne ake hidda su. Saboda haka wannan ya tunzura mu ya sa muka hito za mu shiga saƙo da lunguna na ƙasar nan domin jawo hankalin 'yan uwan matasa su fahimci muhimmancin kishin ƙasa da kuma kowa ya taka rawar da ya kamata ya taka a matsayin shi na ɗan ƙasa na gari.
Sunana Rilwanu MD Muktar, ni ɗin ɗan Najeriya ne. Ina ƙaunar ƙasata kuma ina kishin ƙasata. Don haka ina amfani da wannan dama domin kiran 'yan uwana matasa maza da mata da ɗalibai da ƙoƙarin nuna kishi tare da ƙaunar ƙasarmu. Lallai ba mu da ƙasar da ta fi Najeriya. Ci gaban Najeriya ci gabanmu ne. Durƙushewar Najeriya durƙushewarmu ne gaba ɗaya. Don haka ina kira da kakkausar murya kan matasanmu mazanmu da mata da ɗalibai mu yi ƙoƙari mu so juna, mu bar nuna ƙabilanci da ɓangaranci na yanki ko na yare ko na addini, domin haɗin kanmu shi zai kawo mana ci gaba. Duk ƙasar da muka ga ta ci gaba a duniya ba komai ya ja masu ba illa kishin ƙasa da haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa. Don haka ya kamata mu zama wakilai kuma jakadai domin kira da murya mai kyau. Ya kamata a ce matasa sun haɗa kansu domin mun ba da hujja, mun ba da alamun cewa daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Idan matasanmu muka haɗa kanmu, lallai shugabanninmu ba su yadda za su yi sai sun dawo hanyar da ta dace. Don haka ina ƙara kira ga dukkanin matasanmu mu ƙoƙari mu sa kishin ƙasa da son ƙasarmu farko. In muka kalli cewa duk ƙasar da muke kallon ta ci gaba ta tattalin arziki, ɓangaren tsaro, noma da kiwo, ba komai ya ja masa wannan ba illa tsayuwa kan gaskiya, son ƙasa da kishin al'umma. Don haka ina kiran mu mu ƙoƙari mu haɗa kanmu mu so.